Hadisi na nawa kenan? To babu duhulil hala'i, babin shiga ban ɗaki, wal istidabati da tsarki, yin tsarki, yin tsarki. Alhadisul awwal, hadisi na farko, an Anas ibn Malik, an kabo daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wato shi Anas ibn Malik yana cikin mutanen Madina. Shi dangantakarsa ɗan Malik ne, Malik ɗan Naru, Naru ɗan Rimrim, Rimrim ɗan Zaidu, Zaidu ɗan Haram, wato wanda yake daga Banul Khazraj a cikin mutanen Madina, wanda masa alkunya da Abu Hamzata. An ce wato manzon Allah ne da kansa ya masa wannan alkunyar. Aha, wato Abu Hamzata. Wato shi Anas ibn Malik mai hidima ne ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Sanda manzo Allah ya hijira zuwa ga Madina, mahaifiyarsa ita ce Ummu Sulaimi yar Milhana, ta zo da shi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, ga wannan yaron ya ringa yi ma hidima, ina so ka bar shi ya ringa yi ma hidima. Manzo Allah ya karɓe shi. Anas ya zauna wajen manzon Allah shekara 10, ya ne Anas ne wa manzon Allah hidima. Sanda aka kawo shi wajen manzon Allah yana da shekaru 10, a wata ruwa amma aka ce 8. Kuma a matsayinsa na mai hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zamo ya raka manzon Allah yaƙin Badar, ba wai dan a sannan shekarunsa sun kai ba, tunda ko akan cewa shi sanda manzon Allah ya hijira yana ɗan shekara 10, kaga sanda aka yaƙin Badar yana ɗan shekara 12 kenan, wanda sai ɗan 14 ko 15 ake bari su je yaƙi. To amma shi ya je ne a matsayin mai hidima. Kuma manzala sallallahu alaihi wasallama yewa Anas addu'a cewa Allah ya yawaita dukiyarsa da ‘ya'yansa, Allah ya sa ya daɗe a rayuwa, kuma Allah ya sa ya shiga aljanna. Shi yasa saboda wannan addu'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zamo yana da wani inabi. Ga al'ada inabi sau ɗaya yake ‘ya'ya a shekara, amma shi inabin nasa sai ya zamo sau biyu yake a shekara.
No.
Ko an ce ba ma inabin ba, a duk ‘ya'yan bishiyar, duk bishiyar da take gonarsa ko lambunsa, kowace sai a ga ta yi ‘ya'ya har sau biyu a shekara. Kuma a ji ‘ya'yan bishiyar ma suna wani ƙanshi, kamar ƙanshin almiski. Kuma ya ga ‘ya'ya masu yawa, an ce wato ‘ya'yan da aka haifa masa sun kai 80, wanda kuma duk maza ne sai guda biyu, sai Hafsatu da Ummu Amrin su ne kawai mata, amma 78 duk maza ne. To wannan da yake nan game da shi Anas ibn Malik wanda ya ruwaito wannan hadisin. Wato shi sanda ya wafati, ya yi wafati, wato shi Anas ibn Malik yana cikin sahabbai da suka ruwaito hadisai da yawa. An ce ya ruwaito hadisai 2,286. Shi yasa kusan shi ne na uku a yawan hadisai. Bayan Abu Huraira da Abdullahi Umar sai Anas, wanda hadisan da Buhari suka fitar nasa, Buhari da Muslim suka fitar nasa sun kai 318. A ciki akwai hadisi 168 wanda dukkanin su biyan sun ruwaito. Shi ko Buhari shi kadai ya ruwaito hadisai 80 na Anas, Muslim kuma ya ruwaito hadisai 70 na Anas ibn Malik. A wata ruwayar shi Muslim ya ruwaito hadisai 71 ne ma na Anas ibn Malik. Shi dai Anas ya daɗe a rayuwa, ya daɗe a rayuwa. An ce bai wafati ba sai shekara ta 93 daga hijira. Shekara ta 93 daga hijira, kaga kenan in an ce sanda annabi ya hijira zuwa ga Madina yana ɗan shekara 10, to a duniya ya rayu shekaru 103.
No.
A wata ruwa ma an ce sai shekara ta 95.
Ya zama kenan ya rayu a duniya shekaru 105 kenan. To an ce a Basra gaba ɗaya shine na ƙarshen sahabbai mutuwa. To wannan dai kenan game da shi Anas ibn Malik. Qala Anas ibn anna nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kana idza dahala al ya kasance idan zai shiga ban ɗaki, kala yakan yi addu'a ya ce Allahumma inni a'udhuka min al-khubuthi wal habas, Allah ina neman ka kare ni daga mazajen aljanu da matayen aljanu. To al-hubus hubusu bi ramil ha'i wal ba'i jam'u habis wal haba'is jam'u habisati. To ista'aza min zukurani shayadin wa inasi. To sai alhadisu sani, hadisi na biyu a wannan babun, an Abi Ayyub al-Ansari, an karbo daga Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi. Abu Ayyub al-Ansari sunansa Khalidu dan Zaidu dan Kulaibu dan Salaba, wanda shi ma dai daga Banul Hazraji yake. Alkunyarsa ta fi shura fiye da sunansa. Sunansa Khalid, amma an fi kiransa Abu Ayyub. Da shi aka yaƙin Badar, da shi aka je diya ƙoƙi ma. Yana cikin mutum 70 da suka tafa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a Aqaba ta biyu. Kuma farkon zuwa manzo Allah Madina a wajen Abu Ayyuba ya sauka. Sai ya zauna wata guda a gidan Abu Ayyuba, har sai da ya gina masallacinsa, ya gina ɗakunan matansa. To da ya zo ya sauka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka a gida ɗaki na ƙasa. Abu Ayyuba ya ce da ni da matata Ummu Ayyub muna bene. Sai na ce, ya Rasulallah, ni fa a ce ina sama da kai zuciyata ba ta kwantawa, hankalina bai kwanta ba, kai ya kamata ka koma sama ne in zamo a ƙasa. Sai manzo Allah ya ce, a'a, Aba Ayyuba, ai abin da za ka duba a nan, mutane da yawa sukan zo wajena, yanzu in na koma sama ai mutane za su ringa wahala wajen hawa sama, ni kaina in ina so in sauko zan wahala, shi yasa gwamma ka ƙyale na a ƙasa. Shikenan mazala zauna a ƙasan, shi kuma da matarsa suna sama. Suna sama. Sai ya zamo wato saboda manzo Allah yana ƙasa, ko ƙaƙa ruwa ya zuba a sama, dandanan Abu Ayyuba da matarsa za a ɗauko zani, a ɗauko tsumma a ta tsanewa, wai kada ya tsatsafi har ya zamo ya ɗigo ga manzo sallallahu alaihi wasallam. An ce dai wato shi Abu Ayyuba ɗaya ne daga cikin sahabbai da alkunyarsu ta dace da alkunyar matarsu. Sunansa, alkunyarsa Abu Ayyuba, matarsa ma kuma Ummu Ayyuba. Ummu Ayyuba. An ce a cikin sahabbai irin wannan wanda alkunyarsu ta dace da alkunyar matarsu sun kai 12, sun kai 12. To wato shi Abu Ayyuba ya nuna wata karama babba. Lokacin da aka fara magana akan wanda suka yi wa ƙage, suka yi sai da Aisha ƙage, sai Ummu Ayyub ta ce da shi, ka ji abin da mutane suke faɗa? Sai Abu Ayyuba ya ce, me ake faɗa? Da ta faɗa masa sai ya ce, kai, ma yakunu lana an natakallama bi hadha, subhanaka hadha buhtanun azim. Sai ko Allah ya saukar da aya dacewa da haka. An ce hadisan da aka ruwaito daga gare shi daga manzo sallallahu alaihi wasallam sun kai 150, wanda Buhari da Muslim sun ruwaito guda bakwai gaba ɗaya, kowanne a cikin su ya ruwaito hadisai bakwai, kuma sun gama akan ruwaito wannan hadisan bakwai. Sannan Buhari shi kaɗai ya ruwaito hadisin Abu Ayyuba guda ɗaya, Muslim kuma ya ruwaito hadisan Abu Ayyuba guda biyar, banda wanda ya ruwaito tare da Buhari. Kuma shi ma dai ya ɗan daɗe, an ce ya yi wafati a shekara ta 55 daga hijira. Ya yi wafati shekara ta 55, wata ruwaya aka ce shekara ta 52, wata ruwaya shekara ta 51, wani yaƙi ne. To shi Abu Ayyuba ya ce, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza ataytumul ga'ida, in kun je wajen tsuguno, fala tastaqbilul qiblata bi ga'idin wala bawli, kar ku ce za ku fuskanci, kar ku fuskanci alqibla da tsuguno, kashi ko bawli, wala tastadbiruha, kar ku juya mata baya kuma, walakin sai da abin da ake buƙata sharru ko ku dubi gabas au garibu ko ku dubi yamma. Malamai suka ce irin wannan hadisai Hadisai ne wanda farkon su suna magana da dukkan musulmi a duk inda musulmi yake, cewa fala tastaqbilul qiblata wala bi ghaidin wala bawlin wala tastadbiruha. Amma a ƙarshen suna magana ne akan wasu daga musulmi, kamar cewa sharriqu aw garribu, tunda wanda za a ce ya dubi gabas ko ya dubi yamma to shine wanda yake kudu ko yake arewa da alƙibla. Shine in ya dubi kudu ko ya dubi yamma ya kauce wa alƙibla. Amma yanzu kamar mu a nan in ana so a kauce daga alƙibla ai sai dai a dubi arewa ko a dubi kudu ko? Ko a dubi kudu, tunda mu alƙiblar a nan tana gabas da mu ne. Qala Abu Ayyub al-Ansari ya ce faqadimna Shama, muka je Sham, wajen nama rahira, muka samu wasu ban ɗakuna qad buniyat, an gina ta na hawal Ka'abati, tana kallon Ka'aba. Wato in ka shiga dai kace zaka tsona, to dole sai ka kalli Ka'aba, wato dole sai ka kalli arewa, tunda a Baitul Maqdis Ka'aba tana arewa ne da Baitul Maqdis ko. Fanan harif anha, shi yasa sai mu dan ƙoƙari ya zamo mun juya kaɗan daga gare ta. Wa nastaghfirullah, mu nemi gafarar Allah subhanahu wata'ala. Qala al-musannif, mai littafin ya ce, Maqdisi ya ce, al-ghaib al-mawru'ul mutma'in min al-ari. Asalin kalmar ghaib tana munhun waje wanda yake kwari a ƙas. Kanu yantabuna lil haja, al'adar Larabawa sukan je irin wannan wajen dan su yi tsuguno. Fakanau bihi an nafsil hadasi, sai ga kuma daga baya ana kiran abin da ake a wajen da sunan wajen, karahatan li zikrihi biha sismihi, dan ba sa son su ambace shi da sunansa na musamman. Wal marahir, marahir jam'u mirhari, jami ne na mirhar, wa huwa al mughtasal, wajen da za a yi wanka, wajen da ake wanka, ɗakin wanka. Wa huwa aidan kinayatun amri itali, amma shi ma a nan ba wai ana nufin ɗakin wanka kaɗai ba, ana nufin inda ake tsuguno, gurin da ake tsuguno. To alhamdulillah, a isha ta yi ko sai mu tashi a kan hadisi na uku kenan insha Allah ta'ala. Allah ya fahimtar da mu. A nan gaba dai za a ji bayani akan masalan wannan hadisin, wanda shi Abu Ayyub al-Ansari wanda ya ruwaito shi ga yanda ya fahimta daga hadisin, cewa hadisin nan yana magana akan tsuguno ko a gari ne ko a jeji, cewa ko da a gari ne za ka yi tsuguno ba daidai ba ne ka fuskanci alƙibla ko ka juya wa alƙibla baya. To amma nan gaba za mu je ruwa da take nuna cewa a'a, ai a iya fuskantar alƙiblar ko a juya mata baya idan a gari ne, amma a jeji ko inda yake waje shine ba daidai ba. To alhamdulillah.